Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Mu Leƙa Mu Gani, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar da shirin a wannan lokacin. A wannan makon za mu leƙa garin Burmi a yanzu da ke jihar Gombe. Shi dai wannan gari wuri ne da Turawan mulkin mallaka suka kashe Sarkin Musulmi Attahiru na farko tare da almajiransa. Ba sai na tsawaita bayani ba, wakilinmu na Potiskum Yusuf Waliyi ya yi tattaki zuwa Burmi, inda daga can ne ya shirya mana wannan rahoton.
Wannan waje da muke gani shi ne wurin da Sultan Attahir, almajirin Shehu Usman Dan
Garin Burmi da ke kusa da garin Bajoga na jihar Gombe gari ne mai tarihi sosai cikin addinin Musulunci, musamman a ƙoƙarin Shehu Usman Dan Fodiyo na tabbatar da addini. A wannan garin ne almajiran Shehu Dan Fodiyo suka yada zango ƙarƙashin jagorancin Sultan Attahiru, inda a nan ne suka gwabza yaƙi da Turawa a shekarar 1903. Yanzu wannan yaƙi na da shekaru 117 kenan, inda a nan ne Turawa suka yi dala da gawarwakin almajiran Shehun. A nan ne Turawa suka kashe Sultan Attahiru da su Modibo Abdullahi da sauran almajiran Shehu da dama. Kuma a nan Turawan suka rushe garin suka shafe shi, inda yanzu ka je ba abin da idonka zai gane maka sai dai falalan daji da kayayyakin tarihi na alamar cewa gari ya taɓa zama a wajen. Ko a yanzu haka kullum jama'a na dafifin zuwa ziyarar hubbaran Sultan Attahiru a wannan guri. Haka zalika kuma akwai kabarin Modibo Abdullahi, gefe guda kuma akwai kabarin Manjo Marsh, wanda shine baturen da ya jagoranci wannan ta'addanci. Idan ba a manta ba dai, a shekarar 2013 jagoran harkar Musulunci a Najeriya Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya jagoranci zikiran tunawa da shekaru 110 da wannan waƙa. Haka zalika har wala yau kulliyomin al'umma na ƙoƙarin kai ziyara domin jajantawa da kuma ganewa idonsu kayayyakin tarihin da ke wannan gari. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Wali, Almizan TV, daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
An gaida Yusuf Waliyi da wannan rahoton daga Burmi, Allah ya saka da alheri. A nan za mu ja labulen wannan shiri, sai kuma a sake tarawa a shiri na gaba domin jin ina za mu sake leƙawa. Taku har kullum Saliha Ibrahim Musa ke cewa sai mako na gaba in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.